Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya na duniya gaba ɗaya, ina mana barka da wannan rana. Allah ya maimaita mana, Allah ya sake mana, Allah ya sa muna da rai, lafiya za ta sake zagayowa. Idan wannan shine zuwan ka na farko channel namu, kai haƙuri ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙawa domin samun wa'an sabon bidiyo. Masoya, ƙwarai ƙwarai wannan rana tana da muhimmanci gare mu mu masoya. Ya kamata mu kyautata masoyan mu kuma mu yi haƙuri da su. A yau wannan rana abubuwan da ake yi su ne: zaka iya yawo da masoyarka ka saya mata abubuwa na farin ciki, kai mata kyaututtuka, ko kuma ita mace ta iya tayo masoyinta kyaututtuka na alkhairi. Me ya kamata mu yi kyauta a irin wannan rana ta farin cikin masoya? Zaka iya ka sayi zobe, ko kuma ka samu dan wani fulawa, ko kuma ka rubuta wasiƙa mai kyau ka tura masoyinka, ko kuma ka gaya mai daɗaɗan zance, ko kuma kai tsaye zaka iya ka sanar da masoyinka cewa ko wani laifin da ya maka wanda ka bar shi a zuciyanka, yau zaka iya ka yafe masa, ko kuma ka roki masoyinka ya yafe maka. Duka wannan rana ta farin ciki ne, ba a zama da bakin ciki a wannan rana. Kai tsaye idan misali akwai wani dan laifin da masoyinka ya kuskure wanda kaga da ka bar shi a cikin zuciyanka, kaga cewa: "Assalamu alaikum masoyina, ina maka barka da wannan rana ta musamman. Shayabo sha kirari sha ambato, ina begen ka, ina ƙaunar ka a kowane lokaci, kuma ina cike da tunaninka. Masoyina, hakika kai masoyina ne na zahiri kuma masoyina ne na baɗini, kuma ina ji da kai a kowane lokaci. Masoyina, yau rana ce da zan so in yafe maka wasu kuskuren da kai min, amma na san kai ma baka san da kana yi min wannan laifi ba. Amma sakamakon yau rana ce ta farin ciki, masoyina, na maka alƙawari cewa na yafe maka kuskuren da kai min na. Don Allah kai ka sake min makamancin wa'annan. Na san da kai ma baka sani ba ne da ba za ka aikata min ba." Kuma kai tsaye shi ma masoyi zai iya sanar da masoyinsa cewa akwai wani kuskure ko laifi da take yi, misali daga wayoyin wasu lokacin da suke tare, ko kuma na yin shiru idan suna hira, ko dai wani makamancin laifi dai ko wani kuskure dai zai iya. Kuma kai tsaye zaka iya ka nutsu ka rubuta text na wasiƙa domin ka faranta masa yanka rai don ta ji daɗi. Kai ka yabe ta, ka gwana ta, ka gwada ta. A misali, masoyiya ta, kin haɗu, kin fi kowa kyau a duniya. Idan kina tafiya mutane suna cin karo, a suna faɗawa lambatu ko kuma kamantansu, ko kuma a kai ne tauraro na, ba abin da kai ka a rayuwata, a kai ne zuman zuciyata, da dai duka dai sauran kalamuka masu daɗi. Masoyi, ya kamata ƙwarai ƙwarai ka yi amfani da su a wannan rana ta farin cikin masoya. Kuma yau ne ranan, kada ka bari ka ce sai gobe ko sai jibi. A yau ɗin nan ya kamata, ko yanzu ko an jima da dare zaka yi ta domin ka faranta ran masoyinka. Wannan channel namu mai albarka tana ƙoƙari ne a kowane lokaci don kawo muku abubuwan da zai faranta muku rai, ya saka ku kuma nishaɗi, ko mu faɗa muku hakikanin so. Idan ba ku manta ba, jiya dai mun yi muku asalin bayanin yadda so yake na hakika, kuma an kai bincike hakan zaka samu. To idan ka kasance da mu a wannan channel namu, insha Allah zaka dinga samun manya-manyan bayanai na malamai da kuma tambayoyi. Kuma kar ka manta, za mu fara yin bidiyo nan ba da daɗewa ba, don yanzu gaskiya kayan aikinmu ne ba su kammala ba, wanda bai kamata mu dinga haska bidiyo kai tsaye ba, domin ba mu tanadi kayan ayyukan gaba ɗaya ba su gama kammala ba. Shi yasa muke ɗan yin audio. A wannan audio ma insha Allah za mu ci gaba da yi muku bidiyon kuma nan ba da daɗewa ba insha Allah. Mun gode, mun gode masu ku kasance da mu a kowane lokaci. Alfarma TV ta ku ce kuma tana alfahari da ku. Mun gode, mun gode masaya. Bye, a sha soyayya la.